Me yake faruwa ne tsakanin G-Fresh da Murja? Sojoji sun faɗi abin da ya sa suka kori Seaman Abbas daga aikin soja. Duniya makwantar rikici, in ji Malam Bahaushe. Yau wannan rikicin, gobe wancan rikicin. Wani bai lafa ba sai ka ji wani ya kunno kai. Haka dai kusan kullum ake fama. Yanzu kuma wani sabon rikicin da ya kunno kai shine tsakanin Murja da kuma G-Fresh, wanda Murjan ke kiran shi da suna babanta, shi kuma yana kiranta da suna ‘yarsa. To yanzu dai a taƙaice wani al'amari ya haɗo ‘ya da uba, wato G-Fresh da Murja, inda Murja ta tabbatar da cewa ba ɓoye-ɓoye ƙuru-ƙuru G-Fresh ya nemi yin zina da ita, amma dai ita bata ba shi fuska ba, bata kuma ba shi dama ba, don haka ita wannan zina da G-Fresh ya nemi yi da Murja bata yiwu ba, a dai yadda Murjan ta faɗa. Tun a baya dai idan za a iya tunawa lokacin da hargitsi ya faru tsakanin Murja da 'yan Hisba a jihar Kano. Tun daga wannan lokacin Murja ta tattara kayanta ta bar jihar Kano ta koma Legas da zama, inda zaman nata ya koma tsakankanin Legas da Abuja, wato wataran tana Legas, wataran kuma tana Abuja. Domin a cewarta zama a Legas ko kuma Abuja za ka yi rayuwarka yadda kake so ba mai takura maka. Don har cewa ta yi a Legas ko tsirara za ka fito kana yawo ba mai takura maka, ba mai shigar maka hanci da ƙudindine. To tun kwanaki dai Murjan tana Abuja ta bar Legas. Shi ma G-Fresh kwanaki 2 da suka wuce wata buƙatarsa da ta shafe shi ta kai shi Abuja. To dama dai kuma Murjan da G-Fresh sun daɗe ba su ga juna ba. Tun lokacin rikicin Hisba da Murja, da Murjan ta bar Kano ba ta ƙara haɗuwa da G-Fresh ba sai a wannan karan, inda G-Fresh ya kai mata ziyara har inda take a Abuja.
Ho jama'a, ga na a Abuja. A santan marke, ga na a Abuja, ga na a Abuja, a santan marke.
Yara.
Kamar yadda kuke gani, ga ni ga G-Fresh a cikin garin Abuja, bayin Allah ne mu. Ba ruwanmu da rayuwa. Babana ne da nake addu'a Allah ka shirya min shi. Kun gani jiya na je gidan Ƙoroso, an zage ni akan ubana. Iyi, sannan ana ce min zalmalulin ba ta tashi, ba ta tashi. Allah ya saka ma ubana.
Amin.
Ni dai na san wallahi lafiyar kalau ubana. Allah sarki ubana na arziki.
Magana ake ta rodi fa.
Iyi.
Rodi fa.
Aka zo ana ai zalmalulin sa baya tayi, a he sanyi ne ya ci guri. Yana ganin sanyi dole ta tahi, dole ta kwanta.
Wallahi dole ya kwanta.
Wallahi sanyi guri kun fa bululu. Kai ka gani a bidiyon da na ga bidiyon kun fa bululu gurin.
Ni wallahi ban ga bidiyon ba.
Shi ma tsinan ne mazinacin da ya je yana yi yana gama wannan ya emergency.
Ni ba ni da wannan
Alƙur'an sanyi ya cinye gurin, na ce dole zalmalulin ubana ya itayi. A ba laifinka ba ne. Ka yi haƙuri. Ubana na kai na ai ai ai. Ai ko da za a ce kaza da kaza da kaza, ai zama Abuja kai sati ɗaya ba na matsiyaci ba ne ba.
Na.
Zama Abuja kai sati ɗaya, ai ko yanzu aka ce ban da ko sisi na da kana ba da ruwa, wata na nawa Abuja, kwanin ka nawa, kalli inda kake zama kullun ya an biya 85,000.
Wallahi.
Dan uban baban mutsiyaci. Ai mu talauci mun yi kunnen doki da shi, alfarmar Annabi alaihi wassalam.
Ba ake magana.
Bijahi sayyidul wala, talauci yayi nan mun yi nan, kuma mu da ibar masu sanyi har abada.
Ci gaba dai.
Can mi can.
Ci gaba dai.
Saboda muna so mu dore da lafiya.
Ci gaba dai.
Ubana ya bani na sha ya tsuma ni namiji. He gani he haƙuri. Kai kai Allah ne ke gadin kanawan. A'a gashi kai jama'a mu je mu je mu je a haka.
To bayan wannan haɗuwa da G-Fresh da Murja a Abuja, kwatsam sai Murjan ta yi wani shirin kai tsaye a TikTok, wato live program, wanda a cikin live ɗin ne wato a gaban mutane ta fasa wani ƙwai na abin da G-Fresh ɗin ya nemi yi da ita, wato zina, wa iyazu billah.
Kai na ga ɗazu fa muna fa shiga ɗakin nan fa kawai na ga naka ya rungume ni ya ɗare ni yana wani kai min kiss. Dota kaza na samu, mu kuma ka san mu kawai jajayen wuya ne, ba ruwanmu da iskanci, kawai a faifaya dare yayi dare a zauna a huta a cila. Mu shine namu, duk wani harkar iskanci wani kure-mure ba mu a wannan layin. Kawai na ga ya kai mun kai na samu ɗaya kawai dai muka ɗan caccafke aka ɗan yi bidiyo na samu na zame na ware na dawo gida. Ni ne baka kira da lokacin kana nema ka gaya mun magana.
Ni ina can ina kare maka mutunci, kai kana ƙoƙarin ka gaya mun magana, kana cewa ina nake har yanzu ƙarfe nawa na dare ban dawo gida ba.
Allah sarki. Kawo zaki.
Alƙur'an alƙur'an ya danne ka G-Fresh. Gahi ya ƙara zama wani gamɓarere. Ya ƙara zama wani shirgege ɗan bura uba.
Ya rabu da sanyi kenan.
Illazi na riƙo hannun G-Fresh. In dai ba jiye an ce Ibrahim ne ba ya buga ƙofa, bai zama lallai ya ƙyale ni ba.
Zaki, zaki, zaki. Banza ne wallahi zaki.
To a dai cikin wancan bidiyon na farko da muka fara saka muku, Murja ta cicciki Sadiya Haruna da ita da Hassan Makeup. Sai dai shi Hassan Makeup dama baya barin ta kwana, don haka ga saƙon da ya aika musu.
Kaga wanda Allah ruwa maka asiri baka yi magana ko? Kaga da na zage ka na maka zagi na ƙare dangi. Na maka abin da har abada ba a taɓa yi maka. Ita mahaukaciya sakarar banza ta aza har yanzu muna gaba, ba ta san ba mun yi daɗi da kai. A ba ta san ba mun yi daɗi. Jiya kun yi bidiyo ta zo har ɗakin ka, ɗakin otal ɗinka, na san ga ita ce ma aka yi. Yanzu gashi nan wa gari ya waya ta zo ta buɗe laf tana cewa wai zaka neme ta. A wai zaka neme ta. Sakara ko in ce sakarai da ka ciwo masifa da ka ci bala'i da daga wannan gindin ka ƙare cin wani gindi. Na rantsi da girman Allah. Daga wannan gindin ko in ka ci da ka ƙare cin wani gindi. Allah ne ruwa maka asiri kawai in gaya maka. Ba fashi in biki wasa ba ni ba na wasa ba in gaya miki.
To bayan dai wannan labarin na 'yan Balaja'u waɗanda yau za su yi rigima, su yi kaca-kaca, a yi fata-fata, a yi uwar watsi. Gobe kuma sai a ga sun shirya, jibi su ƙara yin wata rigimar gagaruma, gata su ƙara shiryawa. Su 'yan Balaja'u kusan kullum a haka rayuwarsu take, yau ai gaba, gobe a shirya. To sai kuma labarin Seaman Abbas mijin Husaina, wato sojan ruwan nan, wanda aka kulle shi na tsawon shekaru, daga ƙarshe kuma aka kore shi daga aikin sojan. To yanzu dai bayan shi Seaman Abbas da bakinsa ya amsa laifukan da ake tuhumarsa, sai kuma aka sallame shi daga aiki, wato aka kore shi, inda Brigadier Janar Tukur Gusau, daraktan hulɗa da 'yan jarida na rundunar sojan Najeriya, shi ne ya bayyana ainihin abin da ya faru dangane da lamarin Seaman Abbas, wanda maganar shi ta sha bamban da maganar Husaina matar Seaman Abbas, wadda ta yi a shirin Brekete Family. Abin da ta faɗa daban, abin da shi ma yanzu ya faɗa daban.
Ni ne sunana Brigadier General Tukur Gusau, daraktan hulɗa da 'yan jarida na rundunar tsaro ta ƙasa. Idan za ku iya tunawa, kamar sati 2 da suka wuce, akwai matar shi wannan Seaman ɗin wanda ake kira Abbas Haruna, ta je wani kafan yaɗa labarai, ta je ta yi maganganu waɗanda ba gaskiya ba ne. So, ba duk da haka shi shugaban tsaro na ƙasa, Janar Christopher Musa, ya ba da umarnin a yi bincike a ji me ya faru, saboda wannan kes ɗin nashi ya daɗe, abin ya faru tun kusan shekarar dubu, wani ya yi wannan laifi kusan shekara ta 2019 ko?
2019.
2019. A lokacin yana wani aiki na haɗin gwiwa da ke garin Sarti Baruwa a cikin jihar Taraba. A lokacin ne shi commanding officer, commander na ita wannan bataliya, shugaban wannan atisayen da ake haɗawa, yana magana da sojojin shi, yana addressing ɗinsu, yana musu bayani game da maganan wannan operation da za a yi. Sai shi wannan soja ya fara surutu, ya fara abubuwa na rashin ɗa'a, wanda bisa ga wannan shi shugaban, shi kwamandan ya ce mashi ya kai kan shi gaduru, wani ɗaki wanda ake tsare mutane kamar in sun yi laifi, bai tafi ba. Saboda haka sai shi shugaban ya ce to tun da haka ne a an so mashi bindigar da ke hannun shi. Maimakon ya miƙa bindigar nan sai ya fara harbe-harbe, wanda harbe-harbe ne mai hatsari, wanda a lokacin ya hitar da harsashi guda 16.